أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi da muke zaune cikin wannan masallaci da waɗanda suke a cikin wannan gari suna jin sautin mu, muna muku gaisuwar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya kaddara mana sake zaman mu a daidai wannan lokaci a wannan rana ta Alhamis, 14 ga wata, 15, 15 ga watan Ramadan, hijira Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shekara ta 1444. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon zama don ci gaba da karanta littafin Allah da yin bayanin ma'anonin shi gwargwadon fahimtar mu kamar yadda muka saba a cikin wannan kwanuka. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da karanta abin da yake daidai da ya azurta mu aiki da abin da muke karantawa. Yau. Muna cikin Suratul Hud. Jiya ko shekaran jiya mun tsaya aya ta 108, inda za mu tashi aya ta 109 a cikin ita wannan sura. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا تك في مرية مما يعبد هؤلاء، وما يعبدون إلا كما يعبد آباؤهم من قبل، وإنا لموفوهم نصيبهم غير منقوص.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: wala takun ya Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kada ka kasance fi miryatin, wato a cikin shakka, mimma ya'budu ha'ula'i, cewa abin da waɗannan mushrikai suke bauta ma, minal asnami, na gumaka, cewa aikin banza suka yi. Mana kada ka yi kwankwanto abin da mushrikai ka bauta ma wanda ba Allah ba, Wannan batil na suna aikin banza ne. Innama nu'azzibuhum. Abu na biyu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kawai muna yi musu azaba, muna yi musu azaba na kama azabna man qablahu, kamar yadda muka azabtar da na gabaninsu. Wato tun da aikin banza ne suka riƙe, wanda ya riƙe icce ko ɗan adam irin shi ko aljini yana bauta mishi, to wannan yana aikin banza ne. Ƙyale shi da Allah subhanahu wa ta'ala ya duƙufa ga wannan abu, ya ce kawai inna ma nu'azzibuhum, kawai muna yi musu azaba, nu'azzibuhum kama azabna man qablahum, muna yi musu azaba na irin yadda muka azabtar da gabaninsu. Wato irin duk mutum bai yarda da Ubangiji ba, bai yi tawakkali ga Allah shi kaɗai ba, wallahi sai ka same wasu abubuwa nashi yana cikin matsala, wasu abubuwa nashi da gani ka san Allah yana ba shi wahala. Yanzu wadda aka jingina imaninta ta samu ko ta rasa yana a wajen bokaye, yanzu wannan ya za a yi a samu natsuwa? Kullum tana tare da wato turaddidin abin da ya same ta, saboda rabuwarta da Ubangiji da kuma wato imaninta, yardarta da bokaye ko abin da ya kama da su. Kaga mutum yana ta ɗibar dukiya yana kai wa bokaye, yana wahala, su ko bokaye da aljanu su yi ta bashi aiki. Wani a ce sai ya yanka mutum, wani a ce sai ya ɗibo gawa a makabarta, wani a ce sai ya yi zina da gawa, wani a ce sai ya yi kaza, kawai ai ta wahala shi. To duk irin wa'annan innama nu'azzibuhum, kawai muna yi musu azaba ne, su yi ta yi su waye gari ne kiyama ta tsaya su samu kansu kuma a cikin matsala. Fa inna la nahmiluhum wa in amhalnahum, ba mu jinkirta musu, ma'ana ba za su daɗe ba. Waɗanda suka riƙe wani Allah ba a yi musu imhali ba, ma'ana ba za su daɗe ba, Allah zai kama su, zai gwada musu abin da suka yi aikin banza ne. Sannan kuma idan ma an jinkirta musu, ko da an jinkirta musu, to ana ma annabi tasliya, aka ce ya ci gaba da hankuri, fasbir, ita hankuri. Malai ce wa haza tasliyatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan lallashi Allah ya kai ma annabi shi tasliya, ana ba shi hankuri da yayi hankuri. Waɗannan da yake suna bauta ma abin da ba Allah ba, wahalar banza suka yi, sannan Allah shi na ba su wahala ne, kuma ba a daɗewa Allah zai kama su. In ma Allah bai kama su ba, annabi ya ci gaba da hankuri, akwai ranar ƙin dillanci. Wa ya abuduna, ba komai suke bauta ma ba, illa kama ya abudu aba'ahum, sai kamar yadda iyayensu suka bauta ma aikin banza. Wato bautarsu ba ta kasance ba illa irin yadda iyayensu suke ta wahala ga wasu alloli ba Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ai ka ibadatihim, ma'ana bautarsu daidai take kamar bautar da iyayen suka yi ma abubuwan bauta min qablu, gabanin samuwar su wa'annan ƴaƴa. Wa qad azabnahum, Allah ya nuna haƙiƙa mun yi ma wa'ancan magabata, kakanninsu da iyayensu, mun yi musu azaba. Za ka ga su ma wa'annan, wa inna lamuwaffuhum, ko mu ma za mu cika musu, za mu cika, wa inna lamuwaffuhum nasibahum, za mu cika musu rabansu tun daga nan duniya, mana nasibu hazzuhum min al'azab, za a kammala musu rabansu na azaba, gairu manqus, ba abin da za a rage ba. Allah ba zai rage komi na azabar da ya musu tattali ba.
Ai tamu za a yi musu azaba, za a kama su da rabo cikakke. Malam ya ce wa in ikhtalafa nasu fi sha'anil Qur'an, duk da mutane sun yi saɓani game da sha'anin Alƙur'ani, annasu nan anin mushrikai sun yi saɓani game da Alƙur'ani. Fa kana ba'duhum, wasu suka ce Alƙur'ani kazibun, ƙarya ne, laysa min indillah, ba daga wajen Allah yake ba. Waftira'un, suka ce ƙirƙire na kawai na annabi. Wasu kuma suka ce qala al-akharuna shi'run, wasu suka ce Qur'ani waƙa ne. Aw kuhana, wasu kuma suka ce bokanci ne ko sihiri. Duk waɗannan maganganu da suka jingina ma Alƙur'ani, fala yahzunka dhalika minhu, kada wannan ya bakanta maka da rai. Wato kada wannan ya bakanta maka rai, ya kai musulmi ko ya kai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ci gaba.
ولقد آتينا موسى الكتاب فاختلف فيه، ولولا كلمة سبقت من ربك لقضي بينهم، وإنهم لفي شك منه مريب.
ولقد آتينا موسى الكتاب، حقيقة mun bai wa Annabi Musa التوراة. الكتاب shine littafin التوراة. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce faktalafa fihi, suka yi saɓani su mutanen Musa, su ma suka yi saɓani game da abin da aka bai wa Annabi Musa na at-Taura. Allah subhanahu wa ta'ala ya nuna wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mana ikhtalafu fihi fi at-tasdiqi wat takzib, wasu suka gaskata, wasu kuma suka ƙaryata. Kal Qur'ani, kamar yadda kaga an yi ma Alqur'ani. Da haka ga ana lallashin annabi aka ce wala tahzan fa inna ma waqa'a laka, kada kai damu ya Muhammad, abin da kaga ya faru gare ka min zalika na rashin imanin wasu tare da jingina Alqur'ani ga wani Allah, wa fi man lam wa fi waqa'a liman kana qablaka. To irin wannan abu ya taɓa faruwa ga na gabanin ka, ba gare ka faruwa. Walaula kalimatu, Allah subhanahu wa ta'ala ce ba dan da kalima ba, kalimar da sabaqat min rabbika, ta riga ya daga wajen Ubangijinka. Allah ya yi alƙawarin ba shi halaka al'umman nan ta mutu annabi Muhammad, halaka ta gaba ɗaya. Bi ta'khiril hisab, cewa Allah zai jinkirta hisabin wannan al'umma, wal jaza, da sakamakonta idan ta yi abin da ba daidai ba. Allah zai jinkirta wannan lil khala'iqi ila yawmil qiyama, har zuwa ranar alqiyama. Ba dan da wannan alƙawari ba da Allah ya yi ga wannan al'umma, ya ce la qudiya bainahum, da yanzu ta ƙare. Waɗanda kai ma annabi izgilanci, masu ƙaryata Alƙur'ani, da tun lokacin nan Allah ya gama da sha'aninsu fi duniya, a nan duniya. Da yanzu Allah ya yanke musu hukunci fi maktalafu fihi, ga abin da suka yi saɓani, da sun waɗanda suka ga yadda Ƙur'ani gaskiya na, da sun ƙara ganewa gani. Waɗanda suka ce Ƙur'ani ƙarya na, da yanzu sun gani ga kansu. Wa innahu, su waɗannan da suke ƙaryata Alƙur'ani, alkazibuna bihi, lafi shakkin minhu murib. Allah ya ce lalle suna a cikin shakka game da Alƙur'ani, suna cikin kwankwanto game da abin da ya faru a ga Alƙur'ani. Ba su yi imani ba cewa Alƙur'ani ya taho daga wajen Allah. Ci gaba.
وإن كلا لما ليوفينهم ربك أعمالهم إنه بما يعملون خبير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in bi tashdid wa inna ko mana ya ce akan karanta da shadda wa inna, wa quri'a kuma ana karanta shi bi takhfif a ce wa in. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa inna kullal lamma la yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum. Dukkaninsu Allah subhanahu wa ta'ala ubangijin ya Muhammad zai cika musu, ma'ana wai kullul khala'iq, ne dukkanin halittu Allah zai cika musu. Shi ma lamma ma da ce bi tashdidin a da shadda, ma'ana ai illa, ita wannan lamma ma'anarta illa, dukkanin halittu gabaki ɗaya, duk bayan Allah mutane da aljanu gabaki ɗayansu ba za su kai ƙarshe ba face sai Allah subhanahu wa ta'ala ya cika musu aikin da sun ka aikata, ya cika musu ayyukansu. La yuwaffiyannahum rabbuka a'malahum, Ubangijinka zai cika musu ayyukansu, ma'ana jaza'aha, sakamakon aikin da sun kai a duniya. Wa innahu bima ya'maluna khabir, saboda gami da abin da suke aikatawa masani na wanda zai bayar labari. Al-khabiru shine wanda ya san bayi, masanin halin da bayi suke ciki, kuma wanda zai ba su labarin abin da sun ka aikata a rayuwarsu ta duniya. Alimun, Allah masani na bi bawatinihi, da abin da a cikin zuciyar bawa, kaza wahirihi, yanda Allah ya san abin da a cikin zuciyarka haka yake kamar yanda ya san zahirinka. Don haka ga gabaki ɗaya Allah zai cika ma bawa ayyuka ne, kowa za a cika mai aiki ne. Wa man ya'mal mithqala dharratin khairan yara, wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Duk abin da bawa yayi zai gani. Ci gaba.
فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya ma manzon shi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce fastaqim kama umirta. Fastaqim kama umirta, ma'ana fastaqim alal amali, kai dai ka tsaya a bisa ga aiki, ka tsayu a bisa ga aikin da Allah ya saka. Shine fastaqim bi ala amalin bi amri rabbika, umarnin da ubangijin kai ma ka tsaya a haka. Wa du'a ilayhi, ka ci gaba da kiran mutane zuwa ga addinin Allah, kama umirta, yanda Allah ya umarce. Wannan ladabi na a koyar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wala taqaw, Allah ya ce kada ka tsallake iyaka, la tajawazul hududa, kada ku wuce iyakokin da Allah ya muku. Shi la tajawazu hududallahi, kada ku tsallake iyakokin da Allah ya yi muku. Innahu, lalle shi Allah, bima ta'maluna basirun, mai gani na gami da abin da kuke aikatawa. Fa yujazikum bihi, zai saka ka muku da wannan ayyukan da kuka aikata. Malamai suka ce wannan aya ana nuni Allah yana umurtar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa ibadahu almu'minina, da bayan Allah mu'minai, Allah yana umurtar su bithibati, cewa su tabbata a bisa ga wannan addini, waddawamu alal istiqama, su dawwama akan istiqama. Istiqama shine ku tsaya akan tauhidi, ku tsayu da bauta ma Allah irin yadda ya kamata. Wa zalika min akbaril aun ala nafsi, tsayawa tabbatuwa a bisa ga aiki yana cikin babban abin da ka taimaka ma a wajen cin nasara alal a'da'i, ga maƙiya, wa mukhalifatul abadat. Wato ba wai addini ba, komi ana buƙatar ka samu tasbiti, ka tabbata. Tabbatuwa ga abu shine babban abin da yake kawo maka cin nasara. Duk duniya aka ce cin nasarar al'umma tana cikin hankuri, tana cikin tabbatuwa ga abu. Idan sana'a ta mutum kuɗi ka da yana sana'a, ana son shi tasbiti, ya tabbata ga abin nan, ya sa dai manufa mai kyau a gaba. In Allah ya so akwai cin nasara a gaba. Duk abin da ka sama gaba, to ballantana aljanna. Kina bidan rahamar Allah, kina bidan aljanna, to ki dage a bisa ga wannan addini. Kada ki samu ɗayar wata rana da za a cewa shi ɗan ya yaudare ki, ya raba ki a bisa ga tahiyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗora ki akan ta. Wato an tambaye manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam Wannan magana ta tayar ma sahabbai da hankali ƙwarar gaske. A ce ma annabi fastaqim kama umirta, kuma aka ce ba annabi shi ne ba, har kai da kai ake. To istiqama, mutum ya tsaya yanda Allah ya umarce shi, aiki ne ba dan ƙarami ba. Da aka sahabbai hankalin su ya tashi. Har ma manzon Allah da aka tambaye shi, annabi kayi saurin yin gurgura, kayi saurin yin gurgura. Dalilin da annabi ya ba su cewa shayyibatni Hudu wa akhwatuha, ya ce wallahi suratul Hudu da ƴan uwanta su ne suka sani hurhura nan take. To daga cikin abin da yasa annabi hurhura, wannan aya shi ma annabi ya tsaya irin yadda an ka umarce shi, kai ya karkace ko ina. Gashi nan aya ta ce wala tarkanu.
ولا تركنوا إلى الذين ظلموا فتمسكم النار وما لكم من دون الله من أولياء ثم لا تنصرون.
Ya ku yan uwa, mu ji wannan kira da Allah subhanahu wa ta'ala ya mana. Mu ji wancan aya, fastaqim kama umirta, ka tsaya irin yadda aka umarce ka. Aya ta biyu ta ce wala tarkanu, kada ka karkata, tamilu, kada ka taɓa karkatawa ilal ladina zalamu, zuwa ga azzalumai. Su wane ne azzalumai a nan? Duk wata harka ta marasa kan gado, Allah ya umarce ka kada ka karkata zuwa ga wannan hanya. Duk wanda ya ɗebo saƙon Allah kowane na, kada ka yadda ka karkata zuwa wajen shi. Bi mawaddatin, daɗa kana so naina, mana kada ka karkata a wajensu ta hanyar so, aw mudahana, ko kada ka ƙulla wato amintataka ga gun da masu saƙon Allah, amintaka ga masu saƙon Allah. In ki ga misali baiwar Allah ta zama kullum tana mahi yawancin lokutanta tana da khuruji an ta'atin lahi, fita daga yi ma Allah da'a, ba ta jin tsoron saba ma Allah, in dai ana wani abu ne ya sa a shari'a a gaba gaba take. To Allah ya ce kada ka yadda ka kulla soyayya ta kudda kudda wannan, kada ka yadda ka kulla amintaka ga wannan. Shine wala tarkanu ila allazina zalamu auridan, ko kuma Allah yana ne kada ka yarda bi a'malihim, da ayyukan masu saɓa Allah. Yarda shine ka ji kana mutum ya ɗebo saɓon Allah, ka ji kana jin daɗin abin da ya yi, baka ji damuwa ba. Shine auridan bi a'malihim. Idan ko kuka karkata, kuka bari kuka kulla alaƙa da masu saɓon Allah, mushrikai kuma saɓon Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ce fatamassakumun nar. To in kuka hakan nan, wuta sai ta shahe ku, wuta sai ta shahe ku, fatasibukumun nar, wuta za ta shahe ku. Wa ma lakum min dunillahi, a waye gari ba ku da wani wanda ba Allah ba, ko auliya, wani ba min auliya, min da ma za'idata, mala ce min za'idata, ko da ita ko ita abin zai yi. Gane ko? Ba ku da wasu masoyi wanda zai hana Allah ya muku azaba in kuka yarda kuka yi karkata zuwa ga masu amma Allah. Kuma mafi yawancin amintaka da muka yi da wasu tana ja mana matsala sosan gaske. To duk amintaka ke da mutum, idan kika ta ɗebo saƙon Allah, to ke kada ke yadda ke tahiya a lokacin da ta ita. Ki bari ta yi harkokin da ɗan an ƙare, daga baya a zo a ci gaba da mu'amala irin wanda aka saba yi. Amma a tahi a shaƙe ta misali da ke da su saboda amintantaka ko soyayya, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kowa ka yin wannan, to akwai tsammanin wuta za ta shaƙe shi. Dan ba ruwan shi ne. Wani ke cewa anil mar'i la tas'al fasal an qarinihi. Wai in za ka yi tambayar mutum halaye ne, kar ka yi tambaya, ka tambaye suwa abokani ne. Fa inna qarini bil qarini yaqtadi, ko fa kullu qarini Bil qarini yaqtadi. In za a tambayi halayen mutum, ya ce ka a zo a tambaye shi, a je a tambayi suwa abokani ne. In aka ce duk abokaninta mutanen banza ne, to aka ce daga nan ka kama ka shi ma wannan mutumin banza ne. Kuma shi yasa a ta karatun da muka yi a malamai a gari ya ce la yahillu lahu, ko ba shi halitta ga mutum mai hankali baligi suhbatu fasiqa, yayi abuta da ni fasiki, aw mujalisatu, ko yayi zama da shi. A ƙarshe ce sai dan mu illa li darurati, sai dai saboda lalura da ta zan bayan za a yi. To me aka yi da lalura? Ba lalura kai kawo kanka ba, lalura da aka yi a nan gaba kawai Allah ya kaddara gida guda kuke, ba ki koraki ba ki koraki. Yanzu ya zama lalura kenan a zamna ko mota za ku shiga ta kabu kabu, ba ta ki ta ba ta ta ba, kina shiga ga ta ta shigo, ita ku shedani ya take mu'mina ta ta ƙwarai. To yanzu wannan zaman ya zama lalura kenan, ko kuwa kina cikin ita ko ta shigo. To kun ga yanzu wannan zama irin shi da aka cewa sai dai dan lalura. A nan ma aka ce shi ma in mutum ya zama fasiki na yana hito na hito da dokar Allah, fa yajibu hijranu, wajibi na aini a ƙaurace mishi. To Allah dai ya ce sanadiyar zama, ko Bahaushe ya ce wai zama da maɗaukin kanwa yana sa. To kun gani ya zo a hadisi, wasu ku sun karanta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana misalta abokin zama na ƙwarai da mummuna, sai ce misalin su ka matsali hamilin miski wa nafikhi kiri. Ina nan har azadul muslima, a azadul muslima ko zadul muslima. Annabi ya ce misalin abokin zama na ƙwarai da mummuna kamar shagon turare na da makera. In abokinka abin ki shagon turare ta to shagon turare, kun ga dai wuri ne mai daɗin zama. Annabi ya ce in ka zauna a wurin nan, shi mai turaren nan ko mai turaren nan ko dai ta ɗan miki dama al'adar mai sayar turare da ya to sai shafa kowa. To kuma wannan shafa maka ai yayi ma abin kirki. Ya ce ko dai ya shafa maka, ya ce in ma bai shafa maka ba, ko kuma ka dinga jin iska mai daɗi a wajen shi, za ka sha ƙamshi a shagon turare. To amma wadda ita ko a bikiyar ta makeriya ta misali, makera ku hankuri ba annabi misali kawai ba wai ainihin sana'a kuma ta da kyau ba. Aya misalta wanda ya zauna shagon turare da wanda ya hira makera, wa aka tsammani shi samu natsuwa da hutawa? Wanda ya shiga shigo da aka kira ana tabbaka wuta, annabi ya ce ko dai ka sha zahi misali, kamin kai awa guda za ka kurkuku. Ya ce in ma an yi hurka ya baka ko rashin ƙone ma tuwahi ka bar tsoma in kishin ƙone ma tango, kaga an yi hasara kenan. To me ka nufi da wannan magana da annabi yi? Annabi yana nufin wancan mutumin kirki shine mai shagon turare. Ɗabi'u ne na ƙwarai ko ɗabi'unta na ƙwarai sai ta shawa miki misali, ki koyi da ita, ke daga an samu abin da aka so. Ita ko wannan da an mummunan abin kiya misali da aka ce ko dai ka dinga jin zahi a wajen ta, zunubai za ki dinga ɗauka a tare ita, ko ma in ba a yi anniya ba ta ƙone tuwahinki, ana nufin wai ɗabi'unki na ƙwarai su ma canza. Wayannan tuwahi ai mun san a tuwahi kala nawa a duniya. Allah ya ambaci tuwahi kala uku ko ya ce akwai tuwahin kwalliya, akwai tuwahin kawai ruhi al'aura. An san yanzu kowane kushiyar tuwahin da yana sawa na kawai don zaman gida a tuhiyar al'aura a yi dama-dama, an yi tsafta kenan. To akwai kuma na kwalliya na gayu misali, kun ga nawa kenan? Biyu. Shi ne ake akwai tuwahin, akwai ana cewa warisha, su ne na kwalliya. Akwai kuma ya ce wa libasu taqwa, akwai libasu taqwa, tuwahin tsoron Allah. To suna annabi kanu ya ce kuma wa libasu taqwa khairu. Eh, Tuwahin tsoron Allah, annabi Allah ya ce sun yi ƙone sutura da Allah ya muku a duniya. To yana nufin waccan abin kiya mummuna za ta ƙone waɗannan tuwahi naki na takawa. Ai mugun aboki bai ba, Allah ya sauka. To mu kira abokanin mu da abubuwan daidai. In kuma ga shi ɗin ya riga ya rarrabe su, sun yi nisa, to lalle mu san sanin irin yadda za mu dinga mu'amala da su ba. Amma in mun ce duk abin da suka rarrabo da mu za a yi, to lalle babu shakka sai mun canza ɗabi'unmu sun koma na shirin mutane. Daga nan sai abin da Allah ya ambata shi gaskanta aka mu. Domin ya ce gashi wala tarkanu irin lazina zalamu fatamassakumun naru. In kuka karkata zuwa gare su, to sai wuta da shahidu a wai gari ku zama ƴan wutar ku su gaba ɗaya. Allah ya tsare mu. A gaba Allah subhanahu wa ta'ala ya ce:
وأقم الصلاة طرفي النهار وزلفا من الليل، إن الحسنات يذهبن السيئات، ذلك ذكرى للذاكرين.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa aqimus salata, ku tsaye da sallah ya ku bayan Allah, tarfayin nahar, a gehe gehen rana, gehe gehen ini. Anan ma ya ce algadatu wal ashi, anin sahiya da mareci. Ku yi sallah sahiya da mareci, ai as-subh wa zuhur wal asr. Allah shi ya umurta ku a nan ku yi sallar asubahi, ku yi sallar azhar, ku yi sallar la'asar. Wannan su ne suka shahi ɓangare guda na ini, tunda ce tsarfai biyu ke ko. To ɓangare guda na ini akwai asubahi, akwai azhar, akwai la'asar. Wa zulfan, sai ce da kuma wani yanki, jam'u zulfa ay ta'ifatu. Sannan ku tsaye da sallah a wani yanki min al-layli, daga cikin dare. Yace ai al-maghrib wal isha, ainihin magariba da isha'i. To wa'annan wurare Allah subhanahu wa ta'ala ya dunkule mana lokutan sallah ya kuma bayan Allah. Abdullahi bin Abbas ya ce wa qimis salata tarfayin nahar, ya ce ya'ni as-subh wal maghrib. Shi bai fassara irin wanda kun ga malam ya kawo har ya ce waɗanda al tarfayin nahar su ne asbahin da magariba. Kuma za a ga iya haka nan, domin ga ini muna ciki, ina ɓangaren ini hiki na farko? Asbahin. Ina ɓangaren ini hiki na ƙarshe? Magariba. Sauran lokuta su ne matsakaita ke ne. Don haka ya ce ana ainihin magariba, asbahin da magariba. Haka ma Hasan Basri da Abdurrahman bin Zaid bin Aslam. Wa kana Hasan fi riwayatin, a wata riwaya Hasan ya ce wa Qatada da Dahhak da sauran malaman tafsiri cikin magabata suka ce a'a, tarfayin nahar ne as-subh wal asr, wai asbahin dar al-asr, da asar ita ce ɓangare na ƙarshe. Magariba suka ce cikin dare take, ba cikin yini ba. Mujahid ya ce hiya subuhun fi awwalin nahar, asbah ita ce farkon yini, wa zuhur, az-zahr wal asr al asr min akhirih, su ne ƙarshen ɓangare guda na yini. Kinan tarfayin nahar, shi Mujahid yana ganin cewa asbahin da azhar da al'asar su aka ne da tarfayin nahar. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mu tsaye da sallu wa'annan salloli wa zulfa min al-layli. Abdullah bin Abbas da Mujahid da Hassan suka ce ya'ani salatul isha'i, ainihin sallar isha'i, ya ce zulfan min al-layli, da wannan sallah a cikin dare. Al-Hasan fi riwayati Ibn Mubarak an Mubarak bin Fadala wa zulfan min al-layli ya'ani al-maghrib wal isha'i. Zulfan min al-layli suka ce ainihin maka sallar magariba da sallar isha'i. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce huma zulfatan layl, wa'annan salloli guda biyu su an yankin dare, al-maghrib wal isha, magariba da isha'i. Haka Mujahid ya ambata, haka Ka'ab ya ambata, haka Qatada.
Malati yahtamilu an takuna hadhihi al-aya, yana iya yiwa wannan aya ta kasance nazalat qabla fardu salawatul khams. Kaji kuma ya ce yana iya yiwa wannan aya ta sauka tun gabanin a farlanta a salloli guda biyar, lailatul isra'i. Fa innahu innama kana yajibu min as-salati salatani, a lokacin nan kawai sallah biyu su ɗai an wajibi: salatun qabla tulu'i shams, sallah kamin rana ta fito, wa salatun qabla ghurubiha, da sallah gabanin rana ta faɗi. Yace a lokacin nan waɗannan salloli guda biyu su ne a akwai kiran. Wa fi asna'il layl qiyamun alayhi, a cikin dare akwai qiyam. Wa 'alal ummati, akwai wajibin tsayuwa ga annabi da kuma wannan al'umma idan dare yayi. Mala ya ce summa nusikha, sannan aka shahe waɗannan wajabci fi haƙƙin ummati, ga haƙƙin mu wannan al'umma ta annabi Muhammadu. Wa sabata wujubihi, wajabcin tsayuwar dare sai ya tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa nusikha anhu aidan, sannan shi ma annabi aka shahe mai hukuncin wajabcin tsayuwar dare fi qaulillahi, fi qauli, a wata magana ya ce wallahu a'lam. A taƙaice dai wannan ayoyin ko wannan gaba ta wannan aya, Allah yana umurtar mu lalle mu tsaye da salloli a waɗannan lokuta da Allah ya ambata. Mu dai a ƙaulin da malam ya yi shi a wata mamudu cewar da Allah ya yi a tsaye da sallah ɗarfayin nahar, ana asbahin da azahar da la'asar, wannan su ne ɗarfayin nahar, tare da irin lokutan da su malamai suka bayani. To wannan lokaci da Allah ya basuwa, haramun na haramun na ƙwaran gaske ki bari lokacin sallah ya ta ba tare da ke yi wannan sallah ba. Malamai suna cewa duk wanda ya bari lokacin sallah ya hita ba tare da ya yi ta ba, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, babu tuba, babu gafara a wajen shi, sai dai Allah shi mai azaba. Suka ce ko ya yi wannan sallah Allah bai amsa ba. Ba a rankon sallar da mutum ya bari ta hita da gangan. Zulfan min laili shine sallar isha'i da sallar magariba. Muna fatan mu kiyaye waɗannan salloli guda biyar a cikin waɗannan lokuta da Allah ya ambata. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce innal hasanati, lalle waɗannan salloli su ne hasanat. Ya sama nan a nan ya ambata cewa innal hasanati, sai ce alwajibatu, alwajiba, wajibai da aka dora ma, ya ce ka salawatul khams, ka salawatul khamsi, kamar salloli guda biyar, wal manduba, malam ne sai ce da kuma na mustahabbi, kan nawafil, da nafiloli. To duka waɗannan abubuwa yuzhibuna sayyi'ati, suna wanke ma mutum zunubai as-saga'ir qanana. Qara annabi sallallahu alaihi wasallam hadhihi al-aya, malam ya ce annabi ya karanta wannan aya liman qabbala ajnabiyya, ga wani mutum da ya sumbanci wata mata ba matar shi ba. Fa akhbarahu sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bashi labarin wannan aya. Fa qala, wannan mutum ya ce ma annabi: ali haza, shin Allah yana nufin ni kadai ga wannan rangwame? Fa qala, sai annabi ya ce li jami'i hadhihi al-umma, a'a, li jami'i ummati, wannan ga dukkanin al'umma ta, kulluhum, ga baki ɗaya. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi. Kenan waɗannan saloli guda biyar aikata su yukaffiru zunuba salifa, suna kankare zunuban da suka gabata. Wato Allah yana son wannan al'umma, Allah yana son wannan al'umma. Sallolin nan guda biyar a matsayin wanka suke a wajenmu. Kama ja a fil hadisi, ya zo a hadisi allazi rawahu al-imam Ahmad wa ahli sunan an amir al-mu'minin Ali bin Abi Talib qala Kuntu, na kasance, idan sami'tu min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hadisan, in na ji hadisi ga manzon Allah, nafa'ani Allah bima sha'a, Allah yakan amfanar da ni abin da ya so an yanfa'ani, ya amfanar da ni shi, min ga wannan hadisi. Wa idza haddathani anhu ahadun, idan wani na ya bani labari ba annabi ba, istahalaftuhu, sai in ce ya rance annabi ya haɗu wannan. Fa iza halafa, in ya rance mini, sadaqatuhu, sai in gasganta, saddaqatuhu, sai in gasganta shi. Wa haddathani Abubakar wa saddaqa Abubakar, ya ce Abubakar ya bani hadisi, Abubakar kuma ya mini gaskiya. Annahu sami'a Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallam, anna Abubakar ya ji manzon Allah ya kula yana cewa, ma min musulmi, babu wani musulmi, ya zunubu zamban, da zai aikata zunubi, fa ya tawadda, ya toye alwala, wa yusalli raka'ataini, yayi sallah raka'a biyu, illa gufir lahu, face sai Allah ya gafarta mai wannan zunubi. Wato shi wannan zunubin ba sai ka ce Allah shi gafarta maka ba. Annabi ya ce duk ba wani mutum da zai yi zunubi, ko wani irin zunubi na, ya toye alwala, ya yi sallah raka'a biyu, face sai Allah ya gafarta mishi wannan zunubi. Ya zo a Sahih Bukhari da Muslim an Amir mu'minin Usman bin Affan annahu tawadda'a lahu, Usman yayi alwala a gaban mutane, ka wudu'i Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, kamar alwalan manzon Allah. Thumma qala, sai ya ce, hakaza ra'aitu Rasulallahi yatawadda, haka ne ga manzon Allah shine alwala. Annabi da ya kare wa qala, sai ce, man tawadda'a, duk wanda ya alwala na hawo wudu'i haza, irin wannan alwala tau, summa salla raka'ataini, sannan yayi salla raka'a biyu, sai aka sa sharɗi mai nauyi, ya ce la yuhaddithu fihi ma nafsahu, bai tsaya shi na ta hirar zuciya a cikin wannan salolin ba, gufira lahu ma taqaddama min zambi, za a gafarta mai duk abin da ya gafarta suwa da shi. Kun ga wannan rako'i guda biyu da kuka yi na gaisuwar masallaci, gabaki ɗaya za su wanke zunubin da ke gabaki ɗaya, ba wai na yau ba, duk gaba ɗaya waɗanda ke yi Allah bai gafarta miki ba, raka'a biyu kawai sai su wanke duk abin da ke aikata na zunubi. Imam Ahmad ya ruwaito wa Abu Ja'far bin Jarir min hadisin Abi Aqil Zuhrat bin Ma'bad annahu sami'a Harith, ya ji Harith maula Usman, ya qulu, jalasa Usman yawman, wata rana Usman ya zauna, wa jalasna ma'ahu, muka zauna tare da shi. Faja'ahu al-mu'adhdhin, mai kiran sallah ya taho, fada'a Usman bima'in, Usman ya kira aka kame ruwan alwala, fi ina'in, a cikin kwano, a cikin koko, azunnuhu sayakunu fihi qadaru ma qadara muddin, zai yi kusan mudu wannan na kono. Aka ɗibo mai ruwa, fata wadda a yi alwala. Sun maƙala, sai ya ce, ra'aitu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya tawadda, na ga manzon Allah ya yi alwala na wudu'i, na hawa wudu'i haza, irin wannan alwala tawwa. Annabi ya ce, man tawadda wudu'i haza, wanda ya yi alwala irin wannan alwala tawwa, thumma qama fa salla salata zuhuri, ya tashi ya sallar azhar, gufira lahu ma kana bainahu wa bain salati subh, Allah zai gafarta mai zunubin da ya ɗauka daga sallar asbahin zuwa azhar. Da asbahin idan ke zunubai kamin ai azhar, annabi ya ce idan ki alwala ki sallar azhar, Allah zai gafarta miki duk abin da ke ga asbahin zakkuwa azhar. Thumma salla al-asr, sannan in yayi al-asr, gufira lahu ma bainahu wa bain salati zuhuri. Idan yayi sallar la'asar, Allah sai ya gafarta mishi zunubin da ya ɗauka daga azhar zuwa la'asar. Summa sallal maghrib, idan yayi sallar magriba, gufira lahu ma bainahu wa bain salati al-asr.
Zunubin da ya ɗauka daga la'asar zuwa magariba sai a yahe mishi. Summa sallar isha, in yi sallar isha'i, gufira lahu ma bainahu wa bain salatil magharibi, sai a gafarta mai abin da tsakanin shi da sallar magariba zuwa isha'i. Summa la'allahu yabitu, annabi ya ce sannan ba mamaki ya kwana. Kai, Allah mun gode ma Allah ya yi mana al'umma arha wurin gafara. Ya ce ba mamaki kuma ya kwanta a wajen kwana, ya tamarrabu lailatahu, a wannan daren kuma ya zan yayi ta birkiɗa, yayi ɗan laihuka misali a nan kwana. Idan ke nan kwana ke ɗan ɗibo ta waƙa ke yi ba shari'a ba, ko ba maki ta yi baiti biyu ko uku na waƙa, ta yi waƙa Rarara, ta yi ta Shata, ta yi kowace Shata gama da su. Sunan mata ne ba wata ne. To irin waɗannan idan ta ɗanyi da ɗan zaune ko ta ɗan yin kallace-kallace, kallon mai sha mutane ke ka ji mutane a ta waɗannan nawa ake. In ka zo mai tura ture-turen abin ga ka isko in yara sun yi layi, duk mata sun ka aiko su daga a tura musu na raba na wacce shigantaka. An dai hana muku zama ko an hana mana gaba ɗaya a tura masu na kaza. Kowace rana akwai fim da aka tura. To ba maki ta irin waɗannan abubuwa da sun hana ta salatin annabi, ba zikiri, ba azkaru, ta kai kilan 12 ko 11 ko ƙarfe 1 tana kallace kallace. Kun ga wannan waya, wallahi shi gane ta karamar shi ɗanci ba ita mutum idan mai ta karɓan ba, wallahi ta kai mutum da ake in ba mun ta karɓan ba sai ta kai mutum. Saboda shi ɗancin da a cikin waɗannan abubuwa ana da sauran wannan, ana samun lahira da ita, ana samun kuma ana kuma samun tsiya, ana samun aljanna, ana samun wuta. Ka ga dattawa maza da mata ba mai son a riƙe waya ko a kai wani ruwa a ciki. To ba maki cikin dare idan ke irin waɗannan ƴan laifuka, to shi na sai aka ce to ba mamaki a cikin dare bayan duk an gafarta ma daga azhar, daga asbahin zuwa azhar an yahe maka, azhar zuwa la'asar an yahe miki, la'asar zuwa magariba an yahe miki sanadiyar sallah. To ke sallar isha'i an gafarta miki, ko ke kwanta ba sallah yanzu kuma. Ya ce to ba maki mutum ya ɗanyi wasu ɗan abubuwa a lokacin nan kuma da daddare. Summa in qama fatawadda'a wa salla subha, idan ya tashi da sahe, musamman da asubahin, daidai sai da aka tashi yayi alwala ko ta yi alwala ta yi sallar asubahin, gufira lahu ma bainahu ma bainaha, sai ce za a gafarta mata abin da tsakanin asubahin ɗin nan wa baina salatil isha, da sallar isha. Wa hunnal hasanati, su ne hasanatin da Allah ya ce yuzhibna sayyi'ati, suna wankin munan ayyuka. Da Allah idan muka kiyaye wannan salloli a lokutan su, kenan yau shi za a ce dan adam musulmi shi da zunubi kowane daga lokaci kaza zuwa lokaci kaza, kawai sallah za ka yi sai a wanke ka. Don haka kullum ba a samun musulmi tare da dauɗa ta zunubi in ya kiyaye waɗannan salloli. Ya zo a Sahih Bukhari an Abi Hurairah radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam annahu qala: ara'aytum law anna baba ahadukum. Kuji annabi ya ce ku bani labari, law anna, da a ce anna baba ahadikum, bakin ƙofar ɗaya daga cikin naharan, a ce akwai ƙorama misali, a ce irin gidan manya-manyan mutane a yau, ko irin hotel da a zuwa a gina ƙasa, a gyara wurin, a zuba ruwa da yayi, kawai a dinga shiga ana iyo. Haka wasu za su gina gida, a cikin gidan ma za a ɗebe inda za a sanya ruwa kawai saboda a dinga wannan abin. To sai annabi ya ce da a ce bakin ɗakin ki akwai irin wannan abin na iyo, za a zuba ruwa a dinga wanka a ciki. Sai ce wannan abin ya gasilu fihi kullu yaumin, a ce kowace rana kina wanka a cikin wannan ƙorama hamsu marratin, so biyar.
Annabi ya ce ku ba labari, hal yabqa min daranihi shay'un, hal yabqa min daranihi shay'un? Shin ana cewa akwai wata kingin dauda da za ta rage miki? In an ce wanka a iri kina wanka biyar, don Allah wata jami'a zama a ce muna da awa, duk awa 3 sai ta yi wanka, duk awa 3 sai ta yi wanka. Annabi ce ku gaya mini, wanda ya ɗauki wannan al'ada ana cewa yana dauɗa? Idan ba a cewa yana dauɗa, ya ce ƙalu, suka ce la ya Rasulallahi, ba a cewa wannan yana dauɗa. Ƙala, sai annabi ya ce wa kazalika salawatul khams, to haka salloli guda biyar suke. Kamar kina yin wanka na, duk sanda aka yi ki yi sallah, kamar ki yi wanka na, ni ki wanke ba dauɗa ne ki wanke ba, zunubi da ki atta da ke shine ki wanke. Kadhalika salawatul khams yamhu Allahu bihinna zunuba, Allah yana shahe zunubai da waɗannan salloli, wal khataya, da kurakuran da mun kai. Ya zo a Muslim a cikin sahih, حدثنا أبو طاهر وهارون بن سعيد قال suka ce حدثنا ابن وهب عن أبي صخر أن عمر بن إسحاق مولى suka ce حدثه عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يقول، النبي yana cewa الصلوات الخمس، salloli guda biyar, wal jumu'atu wal jumu'a ila al jumu'ati, da kuma juma'a zuwa juma'a, wa ramadana ila Ramadan, da ramadana zuwa Ramadan, mukaffiratun, wa'annan abubuwa na kankare zunubi na ma bainahunna, abin da an kai tsakaninsu. Amma annabi ya ce idan tunibatil kaba'ir, idan aka nisanci kaba'irori. Wato yana nufin da sallah zuwa sallah sai a yi miki, kuma da juma'a zuwa juma'a, zunubin da mutum ya yi a sati, idan juma'a ta yi ya yi abubuwan da aka son a yi, sai Allah ya gafarta mai zunubin sati. Ramadana, daga wancan ramadana, duk zunubin da muke a shekara, wannan Ramadan da ya shigo Allah ya gafarta mu daga baki ɗaya abin da muka yi a wancan. Ya ce duk waɗannan suna kankarewa zunuban tsakaninsu. To ina kin yi zunubi kenan? Musulmi in ya kiyaye wannan abubuwa, ina kin yi zunubi? Amma annabi ya ce da sharaɗi idan aka nisanci kaba'irori. Idan lalle baki gigara, baki gulma, baki annamimanci, ba sata, ba shaye-shayen, mun san mata a ƙaisar su suna shaye-shaye, ba cewa cewa mata sun yi cewa cewa muna cewa wato mata ku tsoron Allah. An waye gari kwanan nan duk inda ka zo a majalisa sai ka cewa yanzu ma mata sun yi maza cewa cewa misali. Idan aka gano wannan siyasa nan ta gabata da wannan azumin da ya taho, wannan sadaka da masu kuɗi ka ba suwa misali, akwai wanda sai da shiga uku ko huɗu gidan mai kuɗi tana amsowa. Tunda ta saba da cika aka yi ba, ta sa hijabi, ta sa niqabi, ta yi ɗungurungun misali, an ba ta yau, a jima ta koma a bata, a jima ta koma a bata. Mu nisanci waɗannan abubuwa ya kuma ya Allah. وقال أبو جعفر بن جرير حدثنا محمد عن أبي مالك الأشعري قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم جعلت الصلوات، an sanya sallolin namu, kaffaratun lima bainahunna, su zamo kaffara ga zunubin da mun kai tsakankanin su. Fa inna Allah qala, Allah yana cewa innal hasanati yuzhibna sayyi'ati, lalle kyakkyawan ayyuka suna tahiyar da muyagun zunubai da 'yan adam sun ka aikata. Imam al-Bukhari ya ce حدثنا قتيبة بن سعيد حدثنا يزيد بن زريع عن سليمان التيمي عن أبي عثمان النهدي عن ابن مسعود أن رجلا أصاب من امرأة قبلة. Allah ya sauka. Haka kawai wani mutum saboda shegantaka da kuma sharrin shedan yana haɗuwa da wata mata kawai ko su cikin ta sun buci ta.
San shi bai san ta ba, mata ta ba komai ba. Da ya sumbance ta, fa anzala fa, to suna da wani abu yanzu nan, in dai mutum da imani da yayi sabon Allah, zai damuwa za ta koyi mishi, me yasa yayi haka? Annabi ya ce, kashi mutum ba zai yi zina ba face sai an ɗebe imani tare da shi, sai in yayi sai a masa mai imani ne. Idan imani na ƙwarai sai ki kama tunanin me kake wannan. Ya ce mutum ba zai sata ba sai an cire imani. Da ke labuwa ki ɗauki kayan wani, Allah bai barin ki wannan mummunan aiki ki a cikin imani, sai a jayi imani. Sai ya ƙare satan nan, sai a mai da imani kuma. Imanin in gangare ya sai ya koma nadama, ya an kai ki yi sata wa. To shi wannan baya su mace wannan mata, sai damuwa ta dawo mishi, sai ya girma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fa akhbarahu, ya bashi labari ga abin da ya faru. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da wannan aya: wa qimis salata tarfayin nahar, ku tsaye da sallah gehe gehe ini, wa zulfan min al-layli, da wani yanki cikin dare, innal hasana, lalle waɗannan salloli, yuzhibuna sayyi'ati, suna wanke zunubai. Fa qala rajulun, sai wannan mutum ya ce, ila haza ya rasul, ilayya haza ya rasulullah, shin wannan aya ni kaɗai Allah ka magana ko dai? Ƙala, sai annabi ya ce, li jami'i ummati, da dukkanin al'umma ta kullum. Wato wannan ya faru da ya to ya gaya ma annabi wannan magana, sai annabi ya ƙyale shi. Dare za a zahar na ana yin sallar azhar, yayi arna yin sallah, sai annabi ya kira shi ya ce, ina wanda ya yi tambayar ɗazu? Sai annabi ce, kayi sallar azhar tare da mu? Ya ce, tare da aka sallah. Sai annabi ya karanta mai wannan aya, ya ce wannan sallah ta wanki wancan zunubin da kai. Sai ce, ni kaɗai ko kowa da kowa? Sai annabi ya ce, a'a, dukkanin al'umma. وروى الإمام أحمد ومسلم وأبو داود والترمذي والنسائي وابن جرير، وهذا لفظه، من طرق عن سماك بن حرب أنه سمع إبراهيم بن يزيد يحدث عن علقمة عن ابن مسعود قال: جاء رجل إلى النبي، wani mutum ya zo inda annabi, faƙala, ya ce, ya Rasulallah, inni wajadtu mar'atan fi bustanin, na isko wata mata a gonata, fa fa'altu biha kulla shay'in, na aikata komai tare da ita, gaira anni lam ujami'uha, ya ce amma dai ban sadu da ita ba. Qabbaltuha, na sumbunce ta, wa lazimtuha, na lazimce ta, wa lam af'al gaira zalika, amma ban yi komai da ita ba in ba wannan ba. Faf'al bi, abin da ya kani ya manzon Allah, ka aikata mini ma shi ita abin da ya kaso, duk abin da shari'a ta ce ai mini. Ba tsoron hukuncin shari'a ko ba tsoron hukuncin shari'a. Ya ce a yi mai hukuncin da ya kamata a yi mai. Falam ya kul rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shay'an, annabi bai ce mai komi ba. Ba a ga kun ga yadda annabi kuma aura su ba gaugawa, ba irin muna ba da mu Allah Allah muke mu ga mutum ya so amma Allah bai ta kuwa muna cewa sai ka ce wani abin ƙwarai. Wata mata aka kai ta, ta yi ciki a zina, ta yi ciki, iya ka shaida ciki ba miji. Annabi ya kallace ta, ta taba aure, hukuncin ta a kashe ta. Annabi kira ƴan uwanta ya ce yana son a kula da wannan mata a sai ta haihu. Ciki tun wata 2 haka aka kama renon aka kuma kula da ita har sai ta haihu. Aka sake da ta gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi sake mata lokaci ce ta je ta yayi har ta yayi ɗan. Kun ga yayi wa shekara nawa kenan? Imani ta je ta shekara 2 tana yayi ɗanta saboda son a tseren mata hukuncin shari'a. Wasu suka ce a wata ruwayar za ta koma gidan a kotu, sai ta sai kawun masa ta ba ɗan ɗan a hannu yana ci, wai tana gwada ma annabi ko an yi mata hukunci yanzu yaron zai iya ci abinci, ba sai ya abin ba. Ta je aka je aka amshi ɗanta, aka ce a je a jihe ta. Aka je aka jihe ta. Bayan ta mutu, annabi ya shirya ce a shirya a ta yi mata jana'iza. Annabi na ya zo zai limance ta. Sahabbai suka ce, ya za ka yi mata sallah bayan zina ta yi aka kashe ta? Annabi ya ce, wannan mata kun taɓa samun wanda ya tuba irin nata? Eh, ta kakanta a kotu. Bayan ta kakanta shekara kusan 3 aka yi wata jinkiri bata gudu ba.
Bayan shekara 3 ta sake dawowa da kanta aka kashe ta. Annabi ce wallahi wannan mata ta yi tuban da da za a raba ladar tubanta ga mutum 70 cikin Madina, duk sai waɗannan mutane sun shiga aljanna. Mutum 70, ya ce ladar tubanta yana shigar da mutum 70 aljanna. Annabi ya mata sallah. Kun ga kenan mutane da ba su gudun ne a yi musu shari'a, a yi musu hukunci inda ya tabbata na musulunci ne. Da haka wannan mutum ya ce ma annabi ai min abin da ya kamata. Fa zahaba rajulun fa kana Umar, da ya ga annabi ya ƙyale shi, sai wannan mutum ya tafi. Umar ya ce laqad satara Allahu alaihi, ka ji mutum wai Allah ya tufa mai asiri, yayi wannan abin ba wanda ya gane shi. Law satara ala nafsahu, inda yayi ma kanshi ruhin asiri bai kaɗi wannan magana ba. Law satara ala nafsihi, da ya tufa maka shi asiri. Fa atba'ahu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya bi shi da kallo, basarahu, annabi ya ta kallo shi na tahiyya. Sun maƙala, bayan ya tahi da nisa, annabi ce radduhu alayya, ku dawo min da shi, a tai a dawo da shi. Aka dawo da shi. Faradduhu alayhi fa qara alayhi, annabi ya karanta mishi, kayi sallah tare da mu? Yace tare ne aka yi sallah. Sai ce to Allah ya ce aqimis salata tarfayin nahar wa zulfan min al-layli innal hasanati yuzhibna sayyi'ati dhalika zikra liz-zakirin. Fa qala Ma'az wa fi riwayatin Umar, ya Rasulullahi alahu. Umar na ya ce shin wai wannan abin nashi nashi kadai wannan gafara wahadahu am lin nasi kafa, ko duka mutane suna da wannan? Fa qala, sai annabi ce bal lin nasi kafa, a mutane gabaki ɗaya. Imam Ahmad a yanzu ya rawaito hadisi da aka amso daga Abdullahi dan Mas'ud, ya ce manzon Allah ya ce inna Allaha qassama bainakum akhlaqakum, Allah ya raba muku ɗabi'unku, halayenku, kama qassama bainakum arzaqakum, kamar yanda ya raba arzikin da kushi a tsakaninku. Wa inna Allaha yu'ti ad-dunya man yuhibbu, Allah shi na ba da duniya ga wanda yake so, wa man la yuhibbu, da wanda bai so kuma, kowa Allah yana bashi duniya. Wala yu'ti dina, wala yu'ti dina, amma Allah bai ba da addini illa liman ahabba, sai ga wanda Allah ka so. Faman atahu Allahu dina, duk wanda Allah ya bashi addini, faqad ahabbahu, haqiqa Allah ya so shi. Wallazi nafsi biyadihi, na rance da wanda raina yake a hannun shi. Annabi ce la yuslimu abdun, ba wani bawan Allah da zai kukuta hatta yuslima qalbuhu wa lisanuhu, har a ce zuciya ta da harshen shi sun kukuta. A'a, wala yuslimu wala yuslimu abdun, bawa ba zai kukuta ba a duniya ko lahira, hatta yaslimu qalbuhu wa lisanuhu, har sai zuciya ta da harshe ne sun kukuta. Wato ba mu tsira sai in zuciyar mu ta gyaru, harshen mu kuma ya kukuta daga aibanta yan uwanmu. Wala yu'minu hatta yu'minu jar, wala yu'minu, ba zai imani ba, hatta ya amanu jaruhu bawa'iqahu, har sai makwabci ne ya amince ma sharri ne. Sai muka ce wa ma bawa'iqahu ya nabiyallahi? Kace gashuhu wa zulmuhu. Wala yakasibu abdun malan, bawa ba zai samu dukiya ba haraman ta haramun, fa yunfiqu minhu, ya ci wannan dukiyar, fa yubariku lahu fihi, a sami albarka ga wannan abin. Wala yatasaddaqu fa yaqbalu minhu, ba zai sarƙa da ita ba Allah shi amsa. Wala yatrukuhu khalfa az-zuhur illa kana zaduhu ila an-nar. Wace duk waɗannan abubuwa ba zai yi su ba sai sun kasance guzuri zuwa ga wuta. Sai ce inna Allaha yamhu sayyi'a, Allah yana shahe zunuban bawa bisayyi, da mummuna. Kun gane ko? Yamhu sayyi'a bisayyi'i, yana shahe mummuna da mummuna. Hanyoyin gafarta ma bawa Allah yana, kina iya sa'a ma Allah a yanzu baki ce Allah shi yahe miki ba. Idan Allah ya tashi yahe miki sai ya karya miki kafa, sai ya ce kai haɓa ta yi kafa ta kare, sanadiyar kariyar kafa sai Allah shi yahe miki. Yanzu kun ga kariyar kafa mummuna abu na gare ki, wancan da ke mummuna na, to shine ana shahe mummuna da mummuna.
Walakinahu yamhu sayyi'a bil hasan, la yamhu sayyi'a bi sayyi'in. Allah bai shahi mummuna da mummuna, amma yana shahi mummuna da kyakkyawa. Allah ya ba mu ikon aikata kyakkyawan ayyuka. Wa'annan ayoyi ko wannan aya dai babu shakka ta nuna mana cewa alhasanatu su ne salloli guda biyar, suna shahe zunuban da muka yi ƙanana in muka nisanci kaba'irori. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika zikira, wannan tunatarwa ta lizzakirina, ga masu wa'aztuwa. Azzakirina su ne masu wa'aztuwa, wanda ka jin wa'azi, wannan tunatar da su an kai. An ka tunatar da su ne ana su haƙe sallah. Waɗannan salloli guda biyar su tabbatar da cewa sun kiyaye su a cikin lokutan su, saboda babu shakka za mu samu gafarar Ubangiji, za mu tsira duniyar su da lahirar su. Allah ya ba mu ikon tuba, ya ba mu ikon tsaya ga waɗannan salloli. Na ya kamata mu kwana da yake akwai tambayoyi kusan kwana biyu ko amsa ba. Mai tambaya ta farko ta yi tambaya a kan wasu lokuta tambayoyin nan ya kamata mata ku yi ƙoƙari ku tsayu wajen neman ilimin sha'anin abin shahi wa'annan jine ne da suka shahi na biki ko kuma na haila. Kullum za a ga mata suna tambayoyi, ta ce ta yi tsarki ko ta samu hutu, ta ce wanda a dunkule har ya sa ta fara azumi, ta yi azumi a yau misali, amma kuma a gobe sai ga kuma jini ta sake gani. Yanzu tambayar ta a nan ga mene ne hukuncin azumin ta na jiya ta yi? Azumin ki na jiya da ki yana lafiya kalau, ba abin shahe shi. Wannan ku dama sai mun kiyaye, ta kan yi kilan wanda malamai suke ambato a wajen fikihu, suka ce ana son in jini ya ɗaukewa yana dawa mace, to ta dinga ƙidawa idan cikin kwanukan haila. Da misali a ce tana kwana 7 tana haila, yanzu ta yi kwana 4 sai ko jini ɗauke mata, ta je ta yi wankan haila, ta kama ibadarta. Gobe ran na biyar sai jini ya dawo, sai ta daina sallah, ta daina azumi, tun da akwai kingi. Azumi ta yi jiya kwana 4 yana nan, ranar shidda sai ya ɗauke, ta tashi ta wayi gari daidai kame alfijir da keto, ta samu tsarki, sai ta yi azumi. Gobe kuma sai za ta dawowa, sai ta aji azumi, ma'ana dai ta dinga azumtar waɗannan kwanuka na tsakankanin da ya yi kakkacewa har ta kammala hailata. In ta ɗauki al'adar ta misali ta kwanuka da aka ambata na shidda ko bakwai, ko kuma ta yi na malamai da suke faɗi a cikin cewa kwana 15. A taƙaice dai irin wannan azumin ta shi nan wanda ta yi a lokacin da take cikin tsarki, wanda kuma tana cikin jini ya taho, wannan babu wannan azumi. Ko da sauran minti guda a sha ruwa, mace ta fara jini, azumin ta ya tashi aiki yau, sai ta ranka shi. Allahu a'lam. Amma dai wannan tambayoyin jini ya kamata ku mai da hankali ƙwarar gaske wajen karanta su. Tambaya ta biyu kuma irin na 'yan mata mana misali, a cewa mace ta misali ba ta niyyar auren mutum, amma kuma takan aiki wata budurwa misali tana amso mata kuɗi a wajen shi. Da hukuncin ta? Na ce to awon kowa sai hukuncin shi. Tunda ta ce ba ta niyyar aure ne, to wace alaƙa kuma ta kuɗi ne ba wanda ko ƙoƙarin gango ne. Da haka ga wannan wani malami ya yi fatawa, ya ce shi amsa kuɗi misali irin waɗannan ga wanda ka niyyar aurenka ko mai niyyar aurenka ko budurwarta ko bazawarata, in shi ya ga dama babu laifi irin gaba ta waɗannan abubuwan. Da haka in ta aiki wata ta amso mata ko wani, in dai da kyakkyawan niyya aka yi, ita kanta da wani ke basuwa, babu laifi. Wannan ya yi. To amma ina laifi yake, ya ce ba ta niyyar aure ne, amma kuma tana nuna mai akwai aure tsakanin su, za ka tana amso kuɗi a wajen shi. Ke wannan kina cin amana yake ne. Wannan ke zama kha'ina, yaudara, kuma masan Allah ya ce bai son masu yaudara.
Ki yi tsoron Allah, in baki aure ne kike bar amsa kuɗi ne misali. Ki samu da a so ki amshi kuɗi a wajen shi. In ba haka ba, kina yaudara na, kuma a ce mutum bai da abin buɗe baki ko sahur sai da kayan yaudara. In ai abu bai ba. Ana son a samu kaya na halal lahiyayyi a buɗe baki da su. Sura fatan muke da su da muke da azumi, Allah ya amsa. An ce inna Allaha tayyibun la yaqbalu illa, Allah mai tsarki na bai amsa abu sai mai tsarki. To kuma kana sahur ko buɗe baki da haramun, kun ga akwai naƙasa ƙwarar gaske. Allah sa mu gane. Da wannan tambaya kuma ku ta haƙuri sai gobe idan Allah ya ba da mana. Abu na ƙarshe da ya kasan mu da shiya, jiya da daddare kun ji an yi sanarwa, an ce akwai wata rana da aka ce ma ranar marayu. Shekara kusan 5 da suka wuce, na san garuruwa ko ina ana ware wata rana a ce yau ranar marayu ta, ko ina ana yi, a Illela ma ana yin wannan. Kuma wannan rana ta marayu, a rana ta da aka son kowa da maza da mata su shirya don ba da gudunmuwa mai tsoka a wajen tallafa ma kwamitin marayu. Wasu lokuta na sanin Illela har gasa aka tsakanin maza da mata. A ɗebo kuɗi a ce wurin mata an samo 200,000 misali. A ce sai an gani wajen maza abin da za a samu. Wasu lokuta mata su yi kusan cimma maza, wasu lokuta kuma a ce cikin kashi biyu zuwa na uku sun ɗauki kashi guda. To mu Allah bai kaddari muna yin irin wannan ranar ba a nan garin, sai dai wadda aka yi can ɗaya kuwa da amsuwa. Shekaran jiya sai malam yake tambaya shi malam Dawuda, wai ana yin ranar marayu a garin nan? Aka ce a ba a yi. Sai ce ya kamata bana a yi. To jiya kun ji an sanar da maza cewa to za a yi ranar marayu gobe ranar Juma'a ko? A Juma'a har Asabar ranar rabu. Ina jin Juma'a an ce ko? To ko yaushe an kace? Yawwa, ko yaushe an kace? Don Allah ina kira ga mata, kuma ku yi ƙoƙari ku yi hoɓɓasa. A yi ƙoƙari gobe idan Allah ya gwada mana, kowane mu ya yi iyakacin gwargwadon iyawa ta yi, ya samo gudunmuwar da ba suwa ga wannan kwamiti gwargwadon abin da ya sawa gare shi. Kuma mu yi abin da muka iyawa. Mu tara kuɗi da misali waɗanda kila in za a samu 200,000 inda maza mu tara 100,000, mu samu rabi kenan. Tunda na san kuɗin da akwai su gare mu. Ba kwamitin marayu ba, taimaka marayu. A hadisi ƙwara ɗaya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai da ya kalla, ya ce, "Ana wa kafilul yatim ka hataini fil jannati." Ya nuna farta guda biyu, ya ce, "Da ni da wanda ka kula da marayu," sai ce, "kamar haka muke a cikin aljanna." Me abin annabi ka nufi? Ko dai wannan warcen ya kusa cimma wannan, ko bai kusa ba? To shi ne kenan a wajen darajar za a ba su wa aljanna, kamar ka cimma annabi a wajen abin. Ko shi ne wannan makwabcin wannan nako, shi ne a aljanna in kana taimaka marayi, za ka tashi kana maƙwabtaka da annabi a cikin aljanna. To maƙwabtaka da annabi ko duniya ai harka ta barantana a cikin aljanna. Don haka ne don Allah mu yi abin da muka yi. Marayun da kuma kullum ƙaruwa suka yi, kullum mutuwa aka yi ana barin su, kullum mutuwa aka yi ana barin su. Kuma ba mamaki wannan aiki da aka ɗebo ana yi, sunna ta kyakkyawa. Ba mamaki dukkaninmu aikin nan ya ɗore, mu ma in mun mutu sai a kula da 'ya'yanmu su kula da bari a duniya. Ai akwai daɗi. Yanzu a hanya da taho, wata ta tare wata yarinya tana shi da kwamfutar ɗinsu. Ta ga zaban sosai. Nan ne jiya jiya da kake tana babanta baka yi shi ƙoƙarin gida ba. Tsarin mutum da sauransu da komi, amma ga shi wata zaɓen kwamfutar a rubuta ta a cikin abin da za a ba su. Wasu lokuta sai a tura ko abin sai shi karanci, musamman da shekarar bana. Kwamitin da aka yi na shekara an samu ɗan gibi cikin shi kwanan da gaske, saboda an samu matsalolin kuɗi a bana, sannan kuma an yi 'yan watanni babu kuɗaɗe a hannun mutane. Ko da aka ɗebe asusun sai aka ga akwai na ƙasa tare da shi. Ba a cin bai kammala ba irin wani aka saba kammala shi duk shekaru. Na ƙasa na biyu, Alai Bello na shi a shugaban kwamitin marayu. Nan in muka to ana rabo zai to ya tsaya. In ya ƙare ga wasu ba samu ba, Shi ya kamata shi a kai inda ya a ɗebo a kawo su turage a abin. To bana ya te babu shi, ya te Makka misali, ya te umara. Kuma muna fikirai ba anna misali. In mun raba yan sun inda ya kai na zama tsaya. Don haka ake son a samu gudunmuwa a wajen al'umma, sai a ga an tunwaye wannan gibi. Ina fatan gobe Allah gwada mana kowa za ta ɗebo nata da nata. Mai 2000, mai 3000, mai 4000 har zuwa 10 ko 20. A na san duk kuna iya. Allah ya sa mu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى، ونسألك اللهم العافية. Ya Allah, mu roƙa ba mu lafiya. Ka sa lafiya mu amfani wajen bauta maka. Yan uwa suka mutu, Allah gafarta musu. Mu da muke saura, Allah ka sa mu mutu muna masu imani. Ya Allah, ka tabbatar da imani cikin zukatanmu. Allah ka sa mu cikin wanda ka iyanta a wannan watan. Albarkacin qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillah.